Kiran sallah ibada ce. Na'am, a ƙasar Hausa ba a ɗauki wannan ba. Kai ce abin mamaki, sai zama kiran sallah an ɗauke shi wata sana'a ce ko wani aiki ne na tsoffin mutane da suka yi ritaya, wasu galabaitattun mutane waɗanda ba a buƙatar su. Idan ka tafi ma'aikatu, sai ka ga cewa ƙasƙantattu da ake gani a wannan ma'aikata su ne wai ake sawa a matsayin ladanai, tare da cewa kiran sallah na ɗaya daga cikin manya-manyan ibadoji. Ladanai masu kiran sallah kuma suna daga cikin mutanen da suka fi kowa daraja a musulunci. A ranar alkiyama wannan darajar tasu za ta fi bayyana fiye da ko'ina. Za mu dawo za mu tattauna waɗannan al'amura insha Allah ta'ala. Haka lokaci ya yi a ci al'ummar musulmi, musamman a nan arewacin Najeriya ko a Najeriyar baki ɗayanta, a ɗauki irin salon da sauran 'yan uwa musulmi suke ɗauka a duk duniya. Shine kamar yadda ake koyar da sallah, ita ma kiran sallah a rinƙa koyar da ita. Kamar yadda ake koyar da dukkanin sauran ibadoji, wanda ya cancanta ya yi, to haka ya kamata kiran sallah. Na biyu, an samu matasa a yanzu su kuma suna sha'awar aikin kiran sallah. Su kuma sai suka ɗauka cewa kiran sallah ba wani abu ne, kwaikwayo ne kawai. Ya zai iya kwaikwayi labarin Makka ko labarin Madina? Wannan kuma wata sabuwar biɗa ce wadda Malam Bakar Abdullahi Abu Zaidin ya ambace ta a cikin littafin shi Bid'ul Qurra al-Mu'asirin, bid'o'in alarammomin zamani. Wajen karatu murya wani kake ɗauka, wajen kiran sallah murya wani kake ɗauka. Wannan ba addini ba ne. Don haka harkar dai, in kun fahimta da kyau, tsantsar ibada ce. Don haka kowa ya ƙoƙari ya san cewa yaya ake yin ta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Mun kwana shafi na 366,